Assalamu alaikum 'yan uwana, ina so in yi amfani da wannan dama ne don in kira gare mu da nasiha dukkan, musamman ma abokan sana'a na masana'antar fim. Yawancin abin da muke yi ba karantarwar manzon Allah ba ne. Karantarwar manzon Allah shine kai abin da ya ce, ka bar abin da ya ce. Idan kana so ka tashi a tutan Muhammadu Rasulullahi, sai ka zama mai sasanci. Idan kana so ka tashi a tutan Annabi Muhammadu a inuwarsa, sai ka zama mai bada haƙuri. In kana so Annabi ya riƙe hannunka ya cece ka ran tashin alƙiyama, sai ka zama mai sasanci, mai bada haƙuri, saboda a zauna lafiya. Yawancinmu ba karantarwar manzan Allah muke yi ba. Burinmu a rayuwa a ce wane da wane sun samu matsala ana faɗa, kai ka samu hanyar cin abinci wajen gulma, wajen annamimanci. Duk annamimi, in ji manzan Allah, ba zai ga Allah ido da ido ba, ba zai shiga aljanna ba. Ina ba mu shawara, ina ba mu shawara dukanmu mu zama masu sasanci, mu zama masu ba da haƙuri, mu zama masu dubawa. Halin manzan Allah shine haƙuri, halin manzan Allah shine sasanci. Mu zama masu sasanci, kan mu zama annamimai. Duk lokacin da ake faɗa da wani da wani, dan kai baka shiri da wani, sai ka zo ka kafa kyamara kana wasu abubuwan da bai dace ba, saboda kawai ka ƙona ma wanda ba kwa shirin nan. Wannan ya haramta. Duk abin da gaskiya in ya zo, ka bi, ka ba da haƙuri. In ba za ka iya ba da haƙuri ba, kai shiru. Manzan Allah ce duk wanda ba zai faɗi alkhairi ba ya shiru. Kuma yana da kyawun musulunci, in ji manzan Allah, ka bar abin da babu ruwanka. Wallahi mu kan faɗa, har yanzu ba ma jin wa'azi. Ga wa'azi nan Allah yana ta aiko mana da shi, mutuwa, wannan ya mutu, wannan ya mutu. Kana tare da abokinka, ba ciwo ba komai, ya faɗi ya mutu. Duk bai zama mana wa'azi ba. Muna nan kara zube. Mutum biyu in suna rigima a cikin masana'antar mu, ba mai iya kiransa a zauna a sasanta ka abin nan yayi zafi. A kowa annamimanci. In ka kira wani, maganin da zaka gaya mai daban, shi wanda ake faɗa da shi in ka kira ɗaya fatinan, abin da zaka gaya mai daban. Kaga annamimanci kenan. Sana'ar da muka ɗauka kenan. Wallahi ina ba mu shawara, wallahi ina ba mu shawara, in kuna so mu gudu tare mu tsira tare, wallahi wallahi ya kamata mi mu faɗa, mi mu nasiha, mi mu nasiha. Yawwa, mu daina annamimanci. Shawara nake ba mu dukkan mu baki ɗaya, da ni da ku da kowa da kowa. Wallahi mu zama masu sulhu, mu zama masu haɗa alkhairi ba haɗa bala'i ba. Wannan shawara ce nake ba mu gabaki ɗaya. Ubangiji Allah ya zaunar da mu lafiya. Ubangiji Allah ya sa mu tashi a tutar kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi. Allah ya sa Annabi ya cece mu. Bisalam.
Hadiza Gabon, Adam A Zango. A ban niyyar ne magana a cikin wannan lamari ba. Sai da na ga maganar Hadiza Gabon da ta ce wai idan ka gina gida, kai kake da ra'ayin da za ka mai kalar fentin da kake so. To wannan magana ta hankali na ce bari ni magana dai a cikin wannan topic din da ake tattaunawa na Hadiza Gabon da Adam A Zango. Adam A Zango mai gidanmu ne, kuma duk duniya ni ban da kamar Adam A Zango a Kannywood. Ina son Adam A Zango, ina son Sarki Ali Nuhu, don su ne gwanina tun da aka fara fim har zuwa yanzu. Adam A Zango, Allah Ubangiji ya saka masa alkhairi. A mai girma Ali Nuhu, Allah ya saka masa alkhairi. Zan yi magana kan Hadiza Gabon. Hadiza Gabon, abin da kika faɗa akan wannan lamarin, kin faɗi gaskiya kuma ra'ayin kika faɗa, amma kar ki manta da wani abu da ɗaya a duniya. Ko da ba shi ne muke na halaccin ba, amma ya taimaka cikin taso da ke a cikin Kannywood. Adam A Zango ya miki abin da har ki mutu ba za ki manta da shi ba. Adam A Zango ya miki babbar yarinya. Adam A Zango ya miki fina-finai akalla Basaja, Takun Farko, Takun Ƙarshe. Ke ya miki fina-finai akalla sun kai guda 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 50. Ko da ba shi ne ya kuɗin aikin ba, amma shi ne jarumin, kuma shi lokacin yake yayi. Adam A Zango har waƙa ya miki. Dan halak baya manta halacci. Abin da take biki kyauta ba, mu sai mun gaya miki gaskiya ko me zai faru. Wani abin da take biki kyauta ba, biki adalci ba, kuma biki kyauta. Ke barki jin gaya muku, mutane suke cewa wai Adam A Zango na da masa ko, billahi lazi la ilaha illa duk masoyan Adam A Zango yan bakin ciki ne. Nan Adamu Zango ya saki fim din shi na Baby watan da ya wuce, ya saki fim din shi, aka rasa suwa za su yi mai tallan aikin nan nashi, sai ɗaiɗaiku daga cikin mutane su suke mai tallan wannan aikin. To kuma aka ce wai Adam A Zango yana da masoya. Kawai dai mutane Kuna zuga wani abu ne domin a wani abu. Mu muna tare da Adam A. Zango, kuma Adam A. Zango ya san mun mai, kuma har gobe, har idan ya zo muna mai. Mu gaskiya ce sai mun faɗa, daga inta kuma sai bata. Allah Ubangiji ka samu dace.
Hadiza Gabon ko Adam A. Zango?
Adam A. Zango Prince.
Ce bai san ganin mu burbuɗin burjin bindin burabukon burabuskon.
Wata karuwa ta ci mutunci na, in rama ko in ƙyale.
Adam iya Zango.
Adam A. Zango.
Adam A. Zango.
Assalamu alaikum jama'a, kamar yadda kuka sani, suna na Yaran Hausa wanda aka fi sani da Akoski Zamani, mawaƙi kuma potential ɗan jarida. Yanzu mun fito ne za mu je mu ɗan tambayi mutanen gari mu ji tsakanin Hadiza Gabon da Adam A. Zango. Let's go. Adam A. Zango ko Hadiza Gabon?
A Adam A. Zango.
Adam A. Zango ko Hadiza Gabon?
Adam A. Zango.
Adam A. Zango ko Hadiza Gabon?
Adam A. Zango.
Good, good. Hadiza Gabon ko Adam A. Zango?
Adam A. Zango Prince. Adam A. Zango International Celebrity.
Adam A. Zango ko Hadiza Gabon?
Adam A. Zango.
Oh, Adam A. Zango ko Hadiza Gabon?
Adam A. Zango.
Adam A. Zango ko Hadiza Gabon?
Adam A. Zango.
Adam A. Zango ko Hadiza Gabon?
Adam iya Zango.
Adam A. Zango ko Hadiza Gabon?
Adam A. Zango.
Good. Adam A. Zango ko Hadiza Gabon?
Adam A. Zango.
Adam A. Zango ko Hadiza Gabon?
Wata karuwa ta ci mutunci na, in rama ko in ƙyale. Adamu Zango. A Zango.
Adam A. Zango ko Hadiza Gabon?
Wanda ya ce bai san ganin mu burbuɗin burjin bindin burabukon burabuskon ruɓu ba diddiga magarya ɗura buka bakwai in ji tabar mauna coge coge kai.
An tashi.
Wani Hadiza Gabon ba a wannan magana.
Allah.
Kawai Zango ake magana.
Let's go.
Sai kawai.
Adam A. Zango ko Hadiza Gabon?
Adam A. Zango.
Good, good. Adam A. Zango ko Hadiza Gabon?
Adam A. Zango.
Adam
Adam A. Zango.
Brother, Adam A. Zango ko Hadiza Gabon?
Hadiza Gabon.
Adam A. Zango ko Hadiza Gabon?
Adam A. Zango.
Adam A. Zango ko Hadiza Gabon?
Adam A. Zango.
Adam A. Zango ko Hadiza Gabon?
Adam A. Zango.
Good. Adam A. Zango ko Hadiza Gabon?
A. Zango.
A. Zango?
A. Zango.
Adam A. Zango ko Hadiza Gabon?
Adam A. Zango.
Adam A. Zango ko Hadiza Gabon?
Adam A. Zango.
Adam A. Zango ko Hadiza Gabon?
Adam A. Zango.
Wannan irin soyayya da na gani, gaskiya na jima sosai sosai ban ga irin shi ba. Mafarin abin ba wani abu ba ne na alfahari, saboda abu ne ya faru bisa kuskure wanda lafiya lafiya, babu wata matsala tsakanina da inda matsalar ta faru, lafiya lafiya. Amma kawai sai na farka, tashi na kawai a barci, kawai na ga media ta hausa ne, na ce, "A'a, wannan soyayya haka?" So kuma suna ga wasu suna maganan cewa ai a lokacin da nake buƙata ba ta nan aka yi aka fito ake nuna min soyayya ba, kamata yi kaza da kaza da kaza. Su ma suna da gaskiya, ka fahimta? Saboda duk abin da nake yi, ina yi ne inda na zuba kuɗi na don kuɗi na ya dawo, ta nan ya kamata masoya na su fi nuna min soyayya, shine streaming, kallon series din mu da subscribing, download. Masu download din suna siyan kayan mu, mutane masu downloading su riƙa zuwa suna biya, mu kuma muna samun return.